Danna mana subscribe kamar haka, kana ku danna ƙararrawar kamar haka, ku danna mana alamar like. Muna godiya daga nan Muryar Arewa TV. Wannan ƙasar kuma a wannan lokacin, a wannan zamanin, a kuma wannan yanayin da ƙasar Najeriya take ciki, cewar wato Sunusi Lamido Sunusi ya yi bayani game da tsokaci bisa nazari tare da hange da bin diddigi tare da kuma dogon bincike da kuma hange wadda ba kowa ne ke iya gane wato hakan ba, sai wadda Allah ya musu baiwa da tunani ga hakan. Ya yi bayani cewar dangane da yanayin siyasa da fafutukan da ake na maganar zaɓe, zaɓen 'yan takarkarun da ake fama da su, bai kama sunan ko guda ɗaya daga ciki ba, sai dai ya yi hannunka mai sanda game da bayani a game da su gaba ɗaya. Kaɗan daga cikin bayanan nasa sun haɗa da cewar wannan ƙasa tamu Najeriya a daidai wannan lokacin, a kuma yanayin da muke ciki, ƙasar ba ta da buƙatan wanda ya taɓa yin mataimakin shugabancin ƙasa, sannan ba ta buƙatan wanda kuma ya taɓa yin shugabancin ƙasa, ba ta da buƙatan wai wanda ya taɓa yin wani gwamna, sannan ba ta da buƙatan wadda ya haura shekara 40. Ƙasa ce wadda a halin da ake ciki kuma a yanayin da take ciki a yanzu, ta fi buƙatan matashi mai jini a jikinsa, wanda ko da zai yi handama da babakere, to ya fa san matsalolin matasa 'yan uwansa wadda su ne ƙashin bayan al'umma. Sannan baya ga haka kuma zai kasance salon mulkinsa na daban ne da wannan dattijai da kuma wanda suka ja shekaru da kuma wanda suka fito a mataimakan shugaban ƙasa da kuma wanda suka taɓa riƙe shugabancin ƙasar da wanda suka ja shekaru da yawa. Salon mulkin da yadda za a gudanar da mulkin da kuma yadda za a bunƙasa ƙasar da yanayin tafiyar komai na mulkin ya sha bamban da yanayin nasu a matsayinsa na matashi. Ya yi bayani sosai, ya ce Najeriya ƙasa ce wadda ba ta da buƙatan wani tsoho wanda ya ja shekaru, ba ta da buƙatan wani tsohon mataimakin shugaban ƙasa, ba ta da buƙatan wani wanda ya taɓa yin gwamna kuma yana tare da shekaru da yawa, ba ta da buƙatan wani mai madafun iko da ya taɓa riƙewa kuma a matsayinsa na wanda ya ja shekaru. A halin da take ciki a yanzu matashi take so. Sabon yaro mai jini a jika, domin ko shine zai dace da daidai da al'amuran da take kai a halin da take ciki a yanzu, kuma shine kai tsaye da za a yi wa tunanin cewar da kyakkyawan zato da kyakkyawan fatan cewar idan Allah ya tarfa alkhairi a cikin yanayin tafiyar mulkin nasa, za a samu wato rangwamen abubuwa da yawa ta fuskoki mabambanta. Wannan bayanin nasa ya jawo fashin baƙi ga masana tare da manazarta daga cikin wato marubuta. Sun yi tsokaci game da fashin baƙi akan dukkanin maganganunsa. Sai dai kafa ce wacce take wato yaɗa zangonta, take yaɗa shirye-shiryenta a zango tare da suna Muryar Arewa TV, kai tsaye babu kama sunar dangane da yanayin badakala da abin da kan iya zuwa ka dawo kuma kusan kowane lokaci ba tare da wato giftawar tunaninka ba. Kai tsaye dai abubuwan sun yi wato fashin baƙin wato sun zo kala-kala kuma a yanayi mabambanta. Ko da mu a wannan kafar tamu kai tsaye ba za mu ce ga yadda yanayin fashin baƙin ya kasance ba, saboda abin da zai iya zuwa ya kuma dawo. Amma dai hannunka mai sanda ido ba mudu ba ne, ya san kima. Kuma dangane da maganganun da shi Sunusi Lamido Sunusin ya yi, duk mai hankali da nazari tare da hange, matuƙar yana da cikakken hankali, zai iya gane me ake nufi. To inda gizo ke saƙan kuma dai har yanzu kai tsaye ka ce ga wani matashi da yake wato fafutuka a ƙoƙarinsa na son zama shugaban ƙasa ta Najeriya, har yanzu har kawo wannan lokacin babu matashi ko da guda ɗaya ne, ko da ko a wata jam'iyyar da ba a san da labarinta ba ne a cikin yanayin wato jadawalin jam'iyyun da suke za su iya neman wato kujerar shugabancin ƙasa a kakar zaɓen a kusan kuma kowane lokaci a wannan ƙasar ta Najeriya. Wannan dai al'amari ne wanda kai tsaye ya yi shura kuma ya ba wa mutane mamaki dangane da maganganun nasa, kuma magana ce ta fikira da hankali da tunani tare da nazari a cikinta, wanda wato mai hankali da tunani ne kawai kan iya gane manufofinsa da kuma saƙonnin da ya isar wa mutane.
Muna godiya. Idan wannan shine zuwanka wannan tashar tamu, muna da buƙatar da Allah ka mana subscribe, ka danna mana alamar like, kuma kai mana comment. Muna godiya daga nan Muryar Arewa TV.